Da na ga Ubangiji, sai Allah ya sa min ƙudurarsa, tafin ƙudurarsa a ƙirjina. Ya ce sai da na ji sanyin ƙudurar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ratsa zuciyana. Manzo Allah ya ce fa'araftu kulla shay'in, sai da na san komai. Kulla kaji, fa'araftu kulla shay'in, duk wani abu manzo Allah ya ce na sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka interview. Sannan kuma in ka lura, me mafi girman gaibu a cikin gaibubbuka? Me gaibu mafi girma? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah shine mafi girman gaibu. To annabi ya san Allah. Kana ja gobe akwai wani abu da zai sani ne wanda ya fi Allah? To ya san Allah, ya ga Allah. Haka ne. Sannan kuma Qur'ani duk yana ga. Sannan manzo Allah sa aljanna gaibu ce. Manzo Allah ya san gaibu, ya shiga aljanna. Yanzu muka faɗa a cikin huɗuba, manzo Allah ya shiga aljanna, ya ce na ji takun Bilalu. Ya ce, "Bilalu, me kake yi? Na ji takun tafiyarka a cikin aljanna." Sai sayyidina Bilalu ya ce, "Wallahi Rasulullahi, ba abin da nake, ni dai na san duk lokacin da na yi wato bawali ko na yi wani kari, to in na shiga bayan gida na fito, zan yi tsarki kuma zan yi alola, zan yi nafila raka'a biyu." Manzo Allah ya ce, "Huwa zaka, to wannan shi yasa na ji takun tafiyanka a aljanna." Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya shiga bayan gida, a alhadisul qudusi, ka shiga bayan gida ka fito, sai ka ƙi yin tsarki, ka ƙi kai alola. Sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce a hadisul qudusi, wannan bawan faqad jafani, kayi wa Allah wauta. Allah ya ce kuma wanda ya shiga bayan gidan ya fito ya yi tsarki bai yi alola ba, faqad jafani. In ka shiga kuma ka fito ka yi tsarki ka yi alola ba ka yi nafila ba, Allah ya ce faqad jafani, wannan bawan ya mun wauta. In kuma ka shiga ka yi tsarki ka yi alola ka yi nafila baka roƙi Allah ba, nan ma Allah ya ce faqad jafani, bawan nan ya mun wauta. In kuma ka yi alolan, ka yi tsarki, ka yi alola, ka yi nafila, ka roƙi Allah, Allah ya ce ka yi daidai. Ya ce in ka roƙe ni ban amsa maka ba, ni kuma na maka wauta, wa ma ana bi rabbin jafi, ni kuma ba Ubangiji ba ne mai yin wauta. Da aka sai zamana an kiyaye duk lokacin da aka zo a dinga kwadaitarwa. To wannan aikin sayyidina Bilalu ne, da shi aka ji. Manzo Allah ya ga mata, ya shiga aljanna har ɗakin aljannan sayyidina Umaru, ya ga matan da sayyidina Umaru yake so. Ga matan sayyidina Umaru suna da irin baƙaƙen leɓe haka ake cewa ko labba. Manzo Allah ya ce sayyidina Umaru, amma ban shiga cikin aljannan ka ba, na san kana da kishi. Ya ce, ya Rasulullahi, in zan yi kishi sai in yi kishi har da kai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yan wuta, ya shiga cikin wutan ya gani yadda manzo Allah ya dinga ba da scenario. Ya ce na ga wani mutum a cikin wuta, daga ya je kansa zai haɗe, sai a ɗauko dutse, duwatsu, sai a sa kansa a tsakani, sai a ruduhinsa a fasa shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na ga wasu mata su kuma an ɗauko irin mata masu yawo tsirara. Manzo Allah ya ce na ga an ɗauko harcen su haka an fito da su, an sa ƙugiya an rataye su a cikin jahannama. Duka wannan scenario manzo Allah ya gani, ya ga abin da yake cikin wuta, ya ga abin da. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaibi, yanzu tun da aka gane gaibu, annabi ya san gaibu. Kai yanzu duk kwaloluwan iyayenka, musamman mu da muke yan Afirka, iya tashin musamman mu ce mun shiga jirgi, mun tsaya jirgi, ba shikenan ba. Sai Turawa da zaka ce sun je duniyan wata, sun je duniyan kaza, duniyan kaza, amma manzo Allah ya je sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai. Tsakanin kowace sama da kowace sama tafiyan shekara 500, shekara 500. Manzo Allah ya san wannan. Annabi ya ga mala'iku, ya ga annabawan da suka rasu. Wannan duk gaibu ne, kaga kai baka sani ba. To sai sa Allah yake faɗa a nan, wa ma huwa alal ghaibi bidani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin zargi ba ne, ba mai rowa ba ne ga labarin gaibu. Alimun bi sirril ghaibi qabla kiyanihi, in ji mai ishiriniya. Annabi ya san gaibu sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa manzo Allah, nun wal qalami wa ma yasturun. Nun, Allah yana rantsuwa. Wasu malamai suka ce Allahu alamu bi muradihi, Allah shi ya san me ma'anar nun ɗin nan. Amma kuma wal qalami, abin da zai biyo baya kuma yana ma tafsirin sa. Wasu malamai suka Allah yana rantsuwa da alƙalami da abin da yake rubutawa, yanda Allah ya dinga kawo ayoyi. Yace al ayatu aqsama Allah ta'ala bima aqsama bihi min azimi qasamihi ala tanzihil Mustafa mimma ghasamathu al kafaratu bihi wa takzibihim lahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse wa manzo Allah da alƙalami. Kun san Allah yana da ikon ya rantse akan komai. Shi Allah zaka iya Allah in ya ga dama zai iya rantse maka da dutse, zai iya rantse maka da rana, zai iya rantse maka da wata, kamar yadda duk yayi ko wadduha wal layli idza saja. Yanzu muka karanta Allah yana rantsuwa da irin su shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama taha.
Wa nafsin wa ma sawwaha. Duka waɗannan rantsa-rantsa ne. Jawabin fa fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.